Akan taguwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya goyo shi akan wannan taguwar. Faja'at imra'atun min Khath'am, sai wata daga cikin mata daga cikin kabilar Khath'am ta zo. Faja'al al-Fadl yanzuru ilaiha, saboda haka sai al-Fadl dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ringa kallanta, yana kallanta. Wa tanzuru ilaihi, ita ma kuma tana kallansa. Wa ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama yusrif wajha al-Fadl ila shiq al-akhar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ringa kautar da wato fuskar Fadl zuwa ɗaya ɓangaren. Ita tana nan ɓangaren masalan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tana kallanta, tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fadl yana kallanta, ita ma tana kallon shi. Manzon Allah yana kawar da fuskarsa. Faqalat ya Rasulullahi, sai ce ya ma'aiki, ni yayi masa aiki haji fi hajjatul wada. Yace wannan kuwa ji Ibn Abbas ya ce ya faru ne a cikin hajjatul wada, a hajjin bankwana. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazin na Imam al Bukhari ne, Allah ya kare rai abin da suna rahama gare shi. Wannan hadisin na Ibn Abbas, Allah ya kare yadda a gare su, yana nuna mana cewa ba ake tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi, lokacin da ya fito aikin haji, sahabbansa, Allah ya kare da a gare su, saboda su da kwaɗayinsu da ilimi, sun kasance suna tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya ɓuya a gare su na aikin haji, shine aikin haji. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce khudhu anni manasikakum. Sai aka haɓu sun suna kwaikwayon yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Amma abin da ya shafi niyya, tunda sun ga yadda manzon Allah ya yi, ya ce labbaik Allahumma, ya faɗa. Za mu zo shin hajjatan ya ce, umratan ya ce, ya jikewa, za mu zo a cikin hadisan Jabir a nan gaba insha Allah subhanahu wataala a cikin kitabul Hajj din. Sun ji yadda yi. To saboda haka ita suke tambayar, ita ba ta tana so ta ji shin mahaifinta ga abin da wato bayan Allah madaukakin sarki ya faranta aikin hajji, mu ga mun amma mahaifina tsoho ne, ba zai iya tafiya da kansa bai je aiki hajji, sannan kuma idan an ɗora shi abin hawa ba zai iya tabbata ba, ba zai iya zama ba. Shin ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne masa aikin hajji? Ana ni idan ne masa yayi, ya isa masa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga hirs kwaɗayi ne na sahabbai akan neman ilimi kuma da sanin wato yadda ake ibada, suke tambaya daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin malamai suke cewa, kamar yadda San'ani yake cewa, fil hadisi lil ala annahu yujzu al-hajj an al-mukallafi idza kana ayuham minhu al-qudratu ala al-hajj bi nafsihi mithlu ash-shaykhuka fa innahu ma'yusun zawaliha, wa amma idza kana adamu al-qudrati li ajli maradin aw junun yurja bur'uhuma fala yasihu. Yake cewa wato fil hadisi, a cikin wannan hadisin dalilin, ya ce akwai dalili ala annahu yujzu al-hajj, wato idan wani ya ma aikin hajji, yake cewa to ya aikin hajji yana isa a bisa mukallafi, mutumin da yake balagagge, amma da sharaɗi idza kana ma'ayusa minhu al-qudratu ala al-hajj, idan ba ya da ikon yi, an ɗeba hasin cewa ba zai iya yi ba. Mutumin da bai da lafiya, rashin lafiya ce wacce ke tunanin zai warke, ba za a yi masa aikin hajji ba na Allah, sai a bashi insha Allah subhanahu wataala, Allah ya bashi lafiyar da zai je. Amma mutumin da yake ya tsufa, ba zai iya tafiya ba, dukkan wani abu da za a ɗauke shi a kai zai zama larura ne a tare da shi, ana tsoron wato kada abin ya jawo masa matsala. Kaga tsufa baya warkewa, domin shi kullum sai dai ya karu, ba ya warkewa ake ba, an gane ko? Sadaka to kaga irin wannan, in ji malam ya ce wato irin wato abin da ba a tsamma to wato ya ce to bai inganta ba a yi masa aikin hajji. Imana wanda ya inganta a yi masa aikin hajji shine mutumin da wato yake da rashin lafiyar da ake tunanin ba ta warwarke ba, musamman da an san cewa wani rashin lafiyar ba ta warkewa, ba tunanin warkewa, kamar mutumin da ya samu paralysis bai yi aikin hajji ba, kuma gicewan kuma dai sai abin da Allah ya yi, ba ma tunanin wannan ba dai wani abu haka Ko mutum da yake tsoho ne, an gane ko, bai sami ikon watakila ma da zai je ba, ko wani wanda zai masa, sai bayan ya riga biya masa, sai bayan ya tsufa, tsufa ya kama shi, ba zai iya tafiya aikin hajjin ba. Kaga wannan duk wato uzuri ne wanda yake zai sa wani masa aikin hajji. Malaka cewa zahirul hadis ma ziyarati annahu la budda fi sabbi hadiji anhu min al-amrayni, yake cewa zahirin dai hadisin da kuma ƙarin da aka rawaito a kasa, abin da yake nunawa shine ba za a yi masa ba zai iya hawa abin hawa ba. Sannan kuma tsoron cewa idan an rashi abin hawa zai cutu. Akwai mutumin da ba zai iya hawa abin hawa ba, amma idan ɗora shi sai ya riƙe abin hawan, shikenan. Kaga wannan ba matsala, za a iya masa, zai iya yi. Amma mutumin da idan ka tsora shi ma ba zai iya riƙe abin hawan ba, in ka ɗaura shi kuma a jikin abin hawan ana tsoron ya cutu, kaga wannan ba wani abu yake da suna, sai dai a yi masa. Wasu daga cikin malamai suke cewa wato wa yu'khadhu min hadha alhadith, sai daga cikin abin da za fa'idanta a cikin wannan hadisi shine idza tabarra'a ahadun bil hajj an ghayrihi lazimahu al hajj an dhalika al wa in kana la yajibu alayhi hajj. Yake cewa idan wani daga cikin mutane tabarra'a, wato yayi balantiya ce zan yi wa na aikin haji, an gane ko, to lazimahu al hajj, nan aikin hajjin da ce zai ya lazimce shi, ya lazimce yayi wa wannan din. Wa in kana la yajibu alaihi alhajj, ko da ko wanda zai masa ɗin nan wannan aikin hajjin bai wajaba a kansa. Wani aikin hajji bai wajaba a kansa ba, me yasa bai wajaba a gare shi ba? Saboda bai da guzuri, bai da abin hawa, ko bai da kuɗin da zai biya aikin hajji. Kai kuma sai ka ce za ka yi sa, saboda haka ya lazimta gare ka, ya zama wajibi akan ka, in ji malam. Ya ce ko shi bai wajaba a gare shi ba, domin kai ka wajabta kanka kan wannan abin, an gane ko? Ya ce kuma za mu fahimta a wannan hadisin wajen hagu, ya ce fuskar da za mu gano haka, annal mar'ata lam yubayyin anna abaha mustati'un zadi war rahilati wa lam yastasfil nabi sallallahu alaihi wasallam an dalika. Matar da ta zo ta tambaya take cewa sallallahu alaihi wasallam ya ce mata eh, wato za ta iya masa aikin haji. Duk da wasu daga cikin malamai wato sun ba amsa akan cewa ita fa nan wajen ba tambayar da ta zo yi kenan ba, ba wata mai wajab take ba, wa inna ma kawai ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ta yi aikin hajjin yayi ko bai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata eh yayi. Ya da za fadan da wannan hadisin shine wato mutum ya iya kokarinsa ya ɗauki kansa ga abin da yake haram. Duk mata ba haram ce da tsara mata doka sai mata doka kallanta. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-Fadl dan Abbas uwan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama, domin dan an ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya goyo shi akan abin hawa. Wannan mata ta zo tana tambayar sa, tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana kallanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kawar da kansa. Ba don kuma ba ake yin wannan shine ke da suna gudun fawa cikin menene mawaqi'ul fitnati, fadawa cikin fitina. Domin wataƙila shi ya ganta kuma ta kwanta masa a rai, an gane ko? Idan ta kwanta masa a rai, ya tunanin wannan ina zan same ta, ina zan same ta, an gane ko? Ko ba da wani abu ba, ko da kaza da sauransu, ko ba da wani abu mara kyau ba, an gane ko? Saboda kaga babu kyau irin yake da suna mutum ya ringa irin wannan. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yake wato kaɗar da kansa. Yana daga cikin abin da yake shari'a take so ɗan adam kullum kada ya kai kafarsa, kada ya kai bakinsa, kada ya kai hannunsa, kada ya kai idansa. Yin ƙoƙarin ɗaukewa a kowane lokaci shi kallon abin da ya haramta a gare ka. Domin sau da yawa wani sai ya yarda da kansa da cewa eh babu komai, ai hira ce kawai, babu wani abu, ani na san ba zan taka, ba zan aikata da abin da yake ba ka zai ba, an gane ko? Wani kuma sai ce ai wani abu ba ne, ni ai babu hajji wani abu da ban gaisa da ta ko zan abu Da sauransu. To kuma sai me la kai wannan. Ibn Hazm, Allah ya rahama gare shi, yake cewa mai hankali shine wanda idan shari'a ce tsaya nan wajen, kada ka je can wajen, ce tsaya, domin kada ka yi da takawaka, kada ka yi da cewa eh ba za ka yi ba, domin irin abin da Bahaushe ne ke cewa zuciya shi ko kuma dukkan zuciya za ta da wani abu da ai baka san shi ba, san lokacin ba. To saboda haka kada ka yi irin ka irin wannan. Saboda haka shi ce duk lokacin a cikin tafin Sadaqul Hamama ya ce baya duk lokacin da aka ce ki da suna tsaya iyaka za ce shi iya nan dan baya so ya tsallaka. Yace ba don saboda ce yana tsoron irin waɗannan abubuwan, saboda kada ka je kuma ka faɗa cikin abin da ake ba daidai ba. Allah ka tsare mu. Sannan daga cikin abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisin shine wa aikin haji na namiji aikin haji. Don ga wannan sahabiyar, Allah ya kare da gare ta, ta kasance ta tambayar cewa mahaifinta ba zai iya yin aikin haji ba, za ta iya masa aikin haji. Kaga mace ce, ita kuma za ta yi wane ne? Namiji. Ta kullu malamin ta karama shi cewa yajuzu lil rajuli alhajj an al mar'ati bi ittifaqi ahli al ilmi, wa kadhalika wa kaza al aks inda al a'imma al arba'a, wa khalafa fihi ba'd al fuqaha. Yake cewa ya halatta ga mutum namiji yayi aikin haji, mace aikin haji, bi ittifaqi ahli ilmi. Yake cewa malamai gaba ɗaya sun yi ittifaqi akan haka. Haka na akasi a wajen haka wajen wato al'aima al-arba'a, Imam Abu Hanifa, Imam Malik da Shafi'i da Ahmad, suka kan cewa namiji zai iya wace ma za ta iya yi wannan namiji, duk da wasu cikin malamai sun saba akan haka, amma hadisin yake da suna yana nuna cewa wato za a mata. Wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa wannan khususiya ce ta wayannan mutanen kawai, in banda su babu wani wanda zai iya wani aikin haji kuma. Domin waɗannan sun zo sun tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce musu eh za ta yi, amma da'awar khususiyya dole sai da dalili wanda yake nuna cewa waɗannan tasu nasu. In ba haka ba da an ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa bai ce kai iya ba, to dukkanin al'ummar sa ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta wani dalili da iyaka su ne, saboda haka dukkan wanda zai iya yi wa wani aiki haji ya iya masa. An gane ko? To, wa an radiyallahu anhuma anna imra'atan min Juhayna ja'at ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qalat inna ummi nadarat an tahujja falam tahujja hatta matat, afa ahujju anha? Qala na'am, hujji anha. Ara'ayta law kana ala ummiki daynun akun qadiyatahu? Uqdu Allah fallahu ahaqqu bil wafa. Rawahu. Mahaifiyarki wani daga cikin mutane yana binta bashi, za ki biya mata bashi in ta mutu? Uqdullah, uqdullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku biya Allah bashin da yake bin ku. Fallahu ahaqqu bil wafa, Allah shi yafi cancanta da a cika masa alƙawali. Bi ma'ana idan ka ɗau alƙawalin zaka yi abu Allah abu, to an yi sau 10 mana a cikin sallah, ko mu ringa yin sujada a cikin sallah, kenan sallar ba ta zama ba sallah ba, ta zama wani abu daban. An gane ko? Ba ta zama ibada ba, domin ta saba yaman Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. An gane ko? Saboda haka ita kullun ibada ana yin ta ne irin yadda shari'a ta ce aikata. Kaga wannan sahabi ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kada ta aikata abin da yake da suna Allah madaukakin sarki bai shar'anta shi ba a cikin ibada. Faƙali sai ta ce, ita ce da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifiyata tana ta yi bakance cewa za ta yi aikin haji, kuma Allah bai ba ta damar yin aikin haji ba har ta mutu. Wannan hadisi kaga dalili ne ala annan nadira bil haji idza mata lam yuhajja ajza'ahu an yahujja anhu wa awike suna waladuhu wa qaribuhu wa yajzuhu anhu wa in lam yakun qad hajja an nafsihi la'annahu lam yas'alha hajjat an nafsiha.